Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a yau Larabar wadda ta kasance 17 ga watan Disamba shekarar 2025, wato makonni 2 kenan mu shiga sabuwar shekara ta 2026. Da kuma ga masu bibiyar kafar ta GTR Hausa, kuna kallon yadda muke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda yake mana tambihi akan abin da ya shafi dokokin haraji da za su fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da za mu shiga nan da makonni 2. Da kuma a baya kun ga yadda ya mana taza da tsifa, ya ba da shawarwari, haka zalika ya ɗauko mana waɗancan dokoki guda huɗu, ya mana tambihi ɗaya bayan ɗaya, wanda a yau kuma farfesan zai ba da wasu shawarwari ne dangane da wasu ƙarin dokoki da ya ce ya kamata shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya su a ciki, wanda ya ce matuƙar aka sa su za su tara kuɗaɗen da waɗancan dokoki guda huɗu ba su tara wa tarayyar Najeriya ba. Kuma dai ga Farfesa Ɗandago.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, dokokin haraji dai an riga an ƙaddamar da su, kawai za su fara aiki 1 ga watan gobe.
Haka.
Wato lokacin da ake muhawara akan waɗannan ƙudure-ƙudure na dokan harajin nan, an ba da shawarwari da yawa. Amma wasu shawarar da aka bayar wataƙila ko an bayar a makare ne, ko kuma ana ganin ba za a iya aiwatar da su a Najeriya ba ne, sai muke ganin cewa da an ɗauke su, da abin zai daɗa taimakawa sosai wajen inganta dokokin harajin nan da aka yi. Kuma da zai iya kawo kwanciyar hankali musamman ga talakawa ko kuma ƙanana mitsi-mitsi ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da kuma ma masu harkan albashi, sun za su ga cewa eh to lallai wannan abun ba wai su ne kawai za a ɗaura wa nauyi ba na haraji, abin ma zai fi ƙarfi ne ga masu hali. Dan a yanzu yadda dokokin suke, za ka ga babu wani wasu tanade-tanade wato masu ƙarfi da za ka ce ai wannan lallai masu kuɗi aka Tunkara, su ne aka dosa da waɗannan dokoki.
Tanadi.
Tun za ga dai ana dai maganar VAT yana nan, wanda VAT ɗin na kowa ne. Duk wani wanda yake da shirin sayan wani abu da yake akwai VAT a kansa, ba za a duba cewa wai shi talaka ne ko mai kuɗi ba ne ko ma mai bara ne ko ɗalibi ne. In kana siya dama VAT ɗin yana cike, baka san ma ka biya VAT ɗin ba. Yana nan kuma za ka ga dai ga farashi yanda yake, wanda da VAT ɗin nan farashin ba zai kai hakan ba. To akwai ƙasashe da yawa da za ka ga suna da tsare-tsare na tsarin dokokinsu na haraji, wanda tsare-tsaren nan sun fi ƙarfi ga yadda za a sa haraji ga masu hali fiye da marasa hali. Wanda kaga wannan shine hanya da za a bi wajen cimma ɗaya daga cikin wato muradan haraji, wato cike tazara tsakanin masu shi da marasa shi. Domin idan ka sa haraji sosai ga su wanda suke da hali, wanda abun ba za su ci ba sosai, aka tattara kuɗi na harajin nan, aka yi ayyukan raya ƙasa, da su masu halin da marasa hali kowa zai amfana. Ka rage tazara tsakanin masu shi da marasa shi. Su kuma marasa halin sosai za su ga cewa ai an ɗaga musu ƙafa, an ɗan rage musu raɗaɗin harajin da za su biya, sai dai su ji da kawai wasu 'yan buƙatun da suke kansu. Domin shi a tsarin Najeriya yanzu, bayan wannan haraji da yake cikin doka, kowannen mu nan yana biyan harajin da ake kira social tax, wato haraji na dangantaka tsakaninka da 'yan uwa da abokan arziki. Ko ka ƙi ko ka so, za ga akwai waɗanda ka fi su hali, za su zo wajenka suna neman taimako.
Kaga kuma ba za ka iya cewa ba za ka yi musu ba. Sai ka bi su hali, sun san ka bi su hali. Sun kawo maka yan bukatun su na ba abincin da za a ci, ba kuɗin da za a siya magani, babu abin nan, kuɗin haya na gida, babu babu babu, gata nan da yawa. Wanda duk inda kai da cewa kai ran albashi ne ko mene, dole sai ka yi wa irin waɗannan mutanen hidima. To wani shi muke kira social tax. To za ga social tax ɗin da masu aikin albashi da kuma ƙananan ƙananan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa suke biya ya fi na wannan haraji ɗin da za a ce an duba meye riban ka, meye income ɗinka, meye consumption ɗinka, sa maka haraji. To kaga idan aka ɗaga harkan haraji, aka bi irin waɗannan duk ƙasashen suke bi wajen sa haraji ga masu hali, to waɗanda ba su da hali za su ga wancan da suke biya ma na social tax ɗin, a wannan ma kaɗai sun ba da gudunmuwa. In ba su ba har a nan ba, to su waɗancan masu kuɗi sosai sun bada. To irin waɗannan dokoki, kamar ni na so a ce an sa su a cikin dokan harajin nan, yadda za a daɗa ka nuna yunƙurin gwamnati na cike ko rage tazara da ke tsakanin masu hali da marasa hali ɗin. To kaga irin waɗannan tsare-tsare na haraji da za su cire su a wasu ƙasashen. Na duba ƙasashe sun yi wajen guda 30 wanda za ka ga suna da tsari da suke shi akan transaction tax. Wato
Hada-hadar kuɗi.
Yawwa, haraji akan hada-hada kuɗin da za ka iya. Misali, kana da shares a capital market. Za ka je ka sai share ko ka sai debenture ko ka sai sukuk. Kaga wannan sai mai hali ne zai je. Wasu ma ba san ma ana yi ba. Ba san akwai wannan kasuwar shinko ba. Wanda kawai suka shi na kasuwa inda ake sayan kayan abinci da sutura, takalmi da sauransu. Amma wancan kasuwan shinkon nan, a nan kuɗi yake. A nan ake tarariyo kuɗi masu ƙarfi da za a ayyukan raya ƙasa, ko dai gwamnati ko kuma kamfaninnika. To a irin wannan ƙasashe, idan ka je wannan capital market ka sai share, akan kowane share ɗin za a caje ka kamar a ce 1% ko 2% wanda ka siya. Kai da ka saya ɗin a caje ka wannan, shi ma wanda ya saya maka a caje shi shi ma wani abu. To in ka haɗa wannan, za ga ba ƙaramin kuɗi ba ne za a tara. Don za ga mutum ɗaya ya je kasuwar shinku ya sai share ta wajen miliyan 100 ko biliyan 1 ma. Don aka ce to ya ba da ko da 1% ne na biliyan 100 na kana maganar wajen miliyan 10.
Biliyan 1 kenan.
Kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Shi ma wanda ya sayar ɗin, shi ma a caje shi wani abu. Kuma shi wanda ya sayar ya ci riba. Shi kuma wanda ya siya yana sa ran ya ci riba ne a gaba. To kaga wannan kuɗin, in ka tattara irin wannan kuɗi na abin da Suke hada-hadan kuɗi wanda suke ake kiransa security transfer tax.
Hada-hadar kuɗi.
Security transfer tax, kaga ba ƙaramin kuɗi za a tara ba. Sai fi kuɗin da ake tara ma ta hanyar VAT. Sannan kuma akwai wanda wasu ƙasashen suke yi na zuwa kasuwar 'yan canji na kuɗi. 'Yan canji na kuɗi.
Kamar a ce Wapa ana.
Mutum Kamar irin su Wapa ɗin nan da kuma masu yi ma akan titi da kuma bureau de change wanda suna da shaguna. To sai ga mutum ɗaya ya ɗauki fan miliyan 100 ya je yana so a canja ma zuwa naira. Ko naira yana so a canja ma zuwa pound sterling. Ko yen na China yana so a canja ma zuwa naira. Ko wannan kuɗin euro ɗin nan, euro, ya ce a canja mar zuwa naira ko a canja mar zuwa pound sterling. Sai ga haka suke tafiya, ba wani haraji. Amma yawanci irin wannan ƙasashen, akan wannan canji idan kai wannan transaction ɗin, sai ka biya wani abu na haraji akan wannan transaction ɗin, wanda shine suke kira currency transfer tax. Kai da kai canjin a caje ka wani abu, maybe a ce ka ba da 1% ko 2% ko 5%. Shi kuma wanda ya sayar maka, shi ma a caje shi wani abu. To sai ga ba ƙaramin kuɗi mota ya tara ba nan. Kaga amma wannan ya fara ya ƙare akan masu kuɗi. Bai zo ga talaka ba. Sai idan za su sayi wa talaka kaya. To a nan ne za su nemi su ce za su daɗa ƙara riban su ko kuma su rage faɗuwansu.
Farashi.
Amma haraji dai kan an karɓa, kuma ta samu kuɗi wanda za ta yi ayyukan raya ƙasa da kowa da kowa zai amfana.
Sannan kuma akwai wanda suke kira bank transaction tax. Bank transaction tax. Mutum ya je banki ya ɗebi maƙudan kuɗi ya zuba a account ɗinsa. Biliyan 1, miliyan 500, miliyan kaza. To sai ya biya wani abu ga gwamnati a matsayin abin nan bank transaction tax. Su kuma bankin su ma a caje su wani abu. Saboda sun samu kuɗi da za su yi wani business ɗin. To kaga irin waɗannan transaction da ake yi tsakanin masu kuɗi da masu kuɗi, to inda a ce mu a dokar mu ta Najeriya ɗin nan an sa waɗannan abubuwan nan a cikin tsarin harajin, to za ga an rage, sai a rage ma abin da talaka suke biya. VAT ɗin nan sai a share ta gaba ɗaya. Akwai ƙasashen da ba sa VAT. Irin su Saudi Arabia nan da shauransu, za ga ba sa wani consumption tax ma, za ga duk gaba ɗaya babu. Saboda akwai hanyoyi kuma da suke karɓar kuɗi. Kaga zo irin Saudi Arabia nan ko irin kuɗaɗen da ake cajin alhazai masu zuwa umra da shauransu, ai ya ishe su. Masu zo suna yin wani VAT kuma akan talakawansu ba. To haka da yawanci ƙasashen suke, suna duba hanyoyi ne inda masu hali za a nemi su su biya kuɗi na haraji ba tare da kuma an tsangwama wa su talaka akan biyan haraji ba. To kaga wannan rukuni ɗaya kenan. A ciki akwai tsare-tsare na transaction da ake sa haraji wajen guda huɗu ko biyar. Amma yanzu na baka guda uku.
Masu kallon mu, Farfesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda kuka ga ƙarin hasken da ya mana a wannan mako dangane da abin da ya shafi shawarwarin da ya bawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da abin da ya shafi dokokin harajin da ya kamata a ƙara akan sabbin dokokin harajin da za su fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2026 da za mu shiga, wato nan da makonni 2 kenan. Da kuma ku biyo mu a mako mai zuwa yadda za ku ga ƙarashin waɗannan shawarwari da shi farfesan ya bayar daga wannan kafa ta GTR Hausa.